Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 43. Da ta kira shi ta sanar da shi kaya sun yi so, sai ce ta kira can Borno. Ta ce kayan Anisa ne, inda wanda zai taho, ko anti Nafi ko anti ya gana ko cikin matan ya Ali, sai su taho tare nan Kano su kawo. Da ya ta ji daɗin tunanin Bello sosai. Nan da na anti Rahila ta kira ya Ali ta sanar da shi. Cike da mamaki ya ce, "Ikon Allah, Rahila, wannan wani irin rashin hankali ne? Mutum na zaune ba lafiya har wani tunanin kayan akwati kuke saboda sakarci?" Ya faɗa cike da faɗa. Murnar cewa anti Rahila ta sanin halin ya Ali da bambamin faɗa. Ta ce ya Ali shi fa da kanshi ya turo da kuɗin da aka siyi komai. Yanzu haka ma shi ya ce a gaya muku. Tsaki ya ja ya ce, "Ka ji shashanci, ƙarya kuke, ban yarda ba. Ina tunanin yanzu haka ja'irar yarinyar na Anisa ce za ta matsa mai sai ya mata kayan akwati, tunda na san ta ba tunani ne da ita ba. Ke ma da yake sakar ya ce irin ta sai kika biye mata. Ana ta lafiya, wa yake ta wani kayan duniya banda ƙuruciya? Mijinka ba shi da lafiya, sai za ka tsaya tunanin wani kayan duniya da kile-kile." Anti Rahila ce ta riƙa rantsuwa tana faɗin, "Na rantse ya Anisa ba za ta yaka ba. Bari ma ka ji dalilin siyan kayan, ba ta da wasu kaya ne a can Kano. Wanda ta tafi da su kuma na wajen Kasim ne da ya bar mata, kuma shi Bellon ya ce kar ta kuskura ta ƙara sakawa. Ka ji dalilin fa ya Ali." Ta ƙarasa faɗa cikin fargaba domin ya Ali akwai faɗa sosai. Numfashi ya ja ce, "Ku dai kuka sani, ki kira ya gana, kila ta samu zuwa, mu dai nan ba wacce za ta zo, shashancin banza wanda bai da amfani. Kuma zan kira Bellon shi ma sai na saba mai, tunda yana zaune ba lafiya yana biye wa shirman mata." Ya faɗa lokaci ɗaya bayan ya tsinke kiran. Wayar Anti Rahila ta bi da kallo tana ajiyar zuciya, sanin halin ya Ali na faɗa. Allah, Khadija ba ƙaramin haƙuri take yi da shi ba. Anti ya gana ta kira suka yi magana bayan ta gaya mata yadda suka kare da ya Ali. Suka yi dariya. Anti ya gana ta ce, "Ke ma Rahila, Allah ya kara miki. Me ya kai ki? Kin fa san ba a maya Ali gwaninta. Yanzu nan sai ya wasale mutane. Da ma ya sunu suka kira, kila shi ya fahimce ki. Ni ma ba zan samu zuwa ba saboda mahaifiyar mijina ba lafiya. Amma na ji daɗin wannan tunanin na Bello. Ko banza ƙanwar mu ta ƙara daraja a idon dangi. Ki kira anti na ki ko za ta samu zuwa. Duk da ba da tabbacin za ta zo ɗin." A jiya zuciya anti Rahila ta sauke kafin ta ce, "Kai anti ya gana, kin fa san halinta. Ni ba na son na kira ta ne ta hau taɓa min magana. Kin manta yadda muka yi da ita kan komawar Anisa Kano? Sai da na gaya ma ya Ali ya shiga tsakanina da ita. Tun daga lokacin ta ce na fita daga sha'ani, ta fita daga sha'anina, tunda na nuna na fi son Anisa a kanta." Ta faɗa cike da rashin jin daɗi. Jinjina kai anti ya gana ce kafin ta ce, "Haka ne kuma. Bari na kira ta na ji in za ta zo shi kenan, kuma ba ta samu zuwa ba sai kawai ki kira Aisha ku haɗa a can. Ba wani abu tun da duk ɗaya ne." Anti Rahila ce ta ce, "Shi kenan, ina jiran ki." Daga haka suka rabu. Anti ya gana kuma ta kira anti Nafi tana gaya mata. Baki ta taɓe tana faɗin, "Ikon Allah. Ita Rahilan ba ta da baki ne ko kuwa ba ta da lambar wayata ne?" Anti ya gana ta ce, "A ba haka ba ne, ki yi haƙuri. Tana ta kira ba ta samu ba, shi yasa ta ce na kira ki na gaya miki in za ki samu zuwa." Shewa ce kafin ta ce, "Ai na zata na gama amfani kenan a wajen Rahila. Ai ni na ce wallahi ni duwawu ce. Dole a zauna da ni wallahi, ba domin zumunci ba. Ba domin zumunci ba. Nan yarinyar nan ta daina daga kirana daga taimakonta. Abin ya bata min rai yadda Rahila ta mu, amma ba komai. Na duba zumunci," ta faɗa kawai tana kwafa. Ita dai anti ya gana bata tuba ba illa fari da take, kiya haƙuri. Gaskiya bata kyauta ba. Ta dai baki ce tana faɗin, "Shikenan, ya wuce, zan shirya na tafi gobe. Dama ina shirin kiran ki ne, yarki ce sana take son zuwa hutu wajen ki. Kin san sun yi kandi suna zaune a gida." Anti ya gana ta ce, "Allah sarki, na ji daɗi sosai. Sai a bar Sarata a gida kenan." Anti Nafi ta ce, "I, ita zan bari tare da sana zan tafi Abuja, in mun dawo sai ta taho insha Allah." Anti ya gana ta ce, "Hakan yayi, Allah ya ba da iko, na gode."
Da haka suka yi sallama, Anti Gana ta kira Anti Rahila take sanar da ita yadda suka yi da Anti Nafi. Kuma ta kwaɓe ta da cewa ko ta zo tana wata maganar kar ta biye mata, tunda ita haka Allah ya yi ta. Ko me aka yi mata ba daidai ba ne. Anti Rahila ta yi mata alkawarin ba za ta biye mata ba. Ita ko Anti Nafi ta ce za ta ne domin ta je ta ga uwar kwaldaka da kuma sana da ta matsa ma tana so ta je gidan mami. Mami Ani, uwa uba kuma ita ma ta ci uban Anisa, ta ji dalilin rashin ɗaukan wayarta da ba ta yi. Tana gaya mijinta ya amince, domin dama kamar ita ke juya gidan saboda ƙorafinta. Washe gari suka kama hanya Abuja, ta bar ma Sara mai bin sana kula da gidan da sauran ƙannanta. Sai dare suka iso Abuja, Anti Rahila ta yi musu tarba sosai kuma bata nuna mata wani abun ba. Ita ma Anti Nafin bata tanka ba. Nan suka kwana. Anti Nafi duk kushenta ta kasa kushen kayan, sai kallo take tana jinjina nerar da aka ɓatar. Har sai da ta tambayi Dada da ke gefe. Amma Dada na ce ko dai yayin nashi ne ya haɗa mai wannan kayan. Dada ce ta dariya kafin ta ce, a'a, uban gayyan ne da kanshi. Muntar ma da baya gari ya tafi ina ne ma Rahila, ni na manta. Anti Rahila ce ta ce Singapore ya je check up, amma maybe ya dawo a cikin satin nan, domin ya ce min yana so ya dawo cikin satin nan. Zai je passing out ɗin da za a yi a nan cikin barikin sojoji na Zaria. Kada ka kawai Anti na fita yi kawai ba ta yi magana ba. Ita kuwa Sana sai santin kayan take. Washe gari Malam Ino ya kwashe su da kayan, ita da Anti Nafi da Sana. Dada na gida ita da Yiba saboda makaranta. Sai da suka taso Anti Rahila ta kira Bello ta sanar mai suna tafi. Bai gaya ma Anisa zuwan su ba, sai dai ya ce mata ta kira Rehana ta taya ta aiki, za su yi baki. Bata damu ba ta tambaye bata damu da tambaye shi su waye ba. Ta kira Rehana wacce take shirye-shiryen tafiya School of Hygiene ta Kano. Da sauri kuwa sai ga ta ta kama mata tuwon shinkafa, miyar ogun mai naman rago da sai kunun aya da zobo wanda suka saka cikin firij. Rayana ce ta bari tana ƙara gyara kicin ɗin, ita kuma ta shiga wanka. Ta fito ta shafa mai. Tana cikin sanya kaya ta ji kamar murya Anti Rahila daga falo. Dama kuma Bello yana falon tun da zaune yana faman latsa-latse a system ɗin shi. Da sauri ta ƙarasa saka riga a tamfan. Ta ɗaura ɗan kwali. Make-up sama-sama ta yi shi. Ta fito falon da sauri har da mayafi. A zatansa ko abokanansa malamai ne na BUK. Mamaki ne ya kama ni sa'an Rahila ga akwatuna nan. Malam Inuwa da Salu mai gadi na jira bayan sun ɗauko su daga waje. Sana ce ta daka tsalle ta rungume ta tana murnar ganin ta. Ita ma murnar take ta sake ta ta karasa ta rungume Anti Rahila, wadda Jiniyo ke kamo siket ɗin jikinta tunda ya fara tafiya. Anti na fice ta rana ta tana faɗin, kenan ni ba ruwanki ba ce da ba za a min oyoyin ba ko? Kunya ce ta kama ni ta ce, la, ba haka ba ne, ta faɗa tana rungume ta. Ta yi baki ce ta rungume ta tana kallon ta a cikin mamaki ganin ta yi ƙiba. Ita da Bellan ba wanda ta ga ya yi rama, shi kamar wani Balarabe. Har sai da Sana ta furta mata da cewa, lamani ani dama Balarabe kike aura? Dariya sai tana kallon shi ta gefen ido irin za ka sani da kallon surprise. Jiniyo ne ta da rigima sai da ta ɗauke shi ta goya, ya koyi lif har da su bacci. Bello sai kallon ta yake yana rararta. Ƙasa ƙasa duk ashe Anti Nafi na kula da su. A cikin ran ta ce, kana daga zaune amma sai iskanci kala kala. Sai da suka ƙara gaisa, Raihana ma ta gaishe su. Ɗaya bedroom ɗin ta kai su suka yi sallah kafin ta kawo musu abinci suka ci. Suna ta cin abincin nan suka sha lemo. Sai da suka huta ne sai ga Modibo ya dawo, shi ma suka gaisa. Sana na ta kallon shi ta ga ɗan farin Bafulatani. Shi kuwa gabaki da hankalin sana ga Rayana wacce ta ƙosa da tafi. Ni ce na hana ta. Na yi mamaki da farin ciki lokacin da Anti Rahila ta kai ni gaban akwatuna ta ce duka nawa ne, in ji mijina.
Farin ciki da murna suka rufe ni, na rungume ta ina kuka. Haka na zauna ina buɗe kayan cike da farin ciki da annuri. Sana na taya ni da Raihana muna ganin kaya. Muna cikin kallon kayan ne ta Aisha ta zo nan fa aka haɗe da hira. Tashi ne na bar sa nan na wuce bedroom ɗinmu na same shi zaune yana shan madara. Gefe ɗaya kuma yana famar latsa wayarsa. Kura mai ido ne ina hawayen farin ciki. Shi kuwa kallo na yake yi lokaci da yana girgiza mun kai. Da gudu na tafi gare shi na faɗa jikin shi. Kofin madarar ya ajiye a kan durowa gadon lokaci ɗaya da wayarsa. Ya saka hannu bibi ya rungume ni yana faɗin, "Komai zan iya yi a kanki, farin ciki na." Ina kuka hawaye shabe-shabe, na ɗago kaina ina kallon fuskarsa. Ina yi mai godiya, na ma rasa wace irin godiya zan mai. "Kin ga, ki daina yin godiyan nan. Kin ji my happiness, ba ni da abin da zan saka miki da shi." Ni ma cike da farin ciki na ce, "Ba ni da abin da zan ce maka sai godiya. Ka bani dukkan soyayyarka da kulawarka, na gode sosai Bilove. Ina son ka sosai, ina fatan dawwama da kai har ƙarshen rayuwata." Na faɗa ina hawaye lokaci ɗaya ina saka mai murmushi. Shi ma ƙara riƙe ni yana faɗin, "Ne miki alƙawari. Ina tare da ke a yau, gobe, har wata goben, har abada insha Allahu." Ya faɗa yana share min hawayen fuskata. Sai washe gari suka tafi, an ta Aisha kuwa da yardar mijinta ya zo ya tafi da ita. Sana kuma kirikiri ta buraya na gidansu wacan za ta kwana. Madiba ke sanar da mu bayan ya dawo daga kai su. Sai da muka ci abincin rana tare sannan suka koma cike da farin ciki. Amma sai da muka fara biyawa suka gaida Ammi. Daga nan suka ɗauki Sana da suka kulla kawance da Raihana har da karɓar lambar juna. Daga nan sai suka kuma biya ta gidan Anta Aisha. Sama-sama suka gaisa. Cin ganiya ta ko sai da anti na fita a gaban Bello ta kama kunne na ta murɗe kafin ta sakar min rankwashi a kaina. Na gefe ina kukan shagwaba har da hawayen ƙarya. Shi ko arje mun gwalo, ni ko na ce a kansa zan rama. Suna komawa kwana ɗaya anti na fita kara ta koma Maiduguri. Ita kaɗai ta bar Sana nan za ta yi sati kafin ta wuce Ibadan wajen anti ya gana. Tun da asuba da muka tashi na ji kaina yana bala'in sara mun kamar zai rafe gida biyu. Wanka ma ban iya yi ba da yake ina fashin sallah. Ganin bana jin daɗi ne yasa ya ƙyale ni da ƙyar. Na taimaka mai ya koma kan kekensa ya tura zuwa toilet ya wanka ya ɗauro alwala. Ya zo ya canza kaya ta da sallah. Duk ina jin shi sama-sama. Bayan ya idar ina jin sai yana karatun Kur'ani wanda ya ƙara dagula min lissafi. Cikin wani yanayi na miƙe cikin kayan barci na riga da wando. Kaina ba ɗan kwali, gashi na ji ya bi buzu buzu. Cikin tangaɗi na zo daga kan gadon ina riƙe da kaina. Bai lura da sakkowa ta ba sai ji yayi na faɗin, "Malam, ka daina karatun nan." Na faɗa cikin wata kakkausan murya kamar ba ta ba. Cikin mamaki ya dago yana kallo na cikin nazari na ganin ina riƙe da kaina ina yarfa hannu. Ya sa ya kada kai lokaci ɗaya gano mutanen kaina ne suka tashi. Kansa ya maida ya ci gaba da karatunsa cikin muryarsa mai cike da sanyi. Ƙara na saki mai firgitarwa ina layi. Hannu na saman kaina ina faɗin, "Na ce ka bari, ka bari, ba na so." Na faɗa cikin tsawa. Bai tsagaita ba sai ganin ina layi cikin wata murya na ce, "Ba za ka bari ba?" Tafiya ne lu na faɗi wajen dressing mirror ga kwalaban turare wanda ya tabbata in na faɗi fuskata za ta samu matsala. Cikin wani kuzari da karsashi ya ajiye Alƙur'anin da sauri yana ƙoƙarin tura keken zuwa gare ni. Ganin zai ɓata lokaci ne yasa ya ƙoƙarin tashi. Ban san wani hali nake ciki ba amma sai ji ne na tafi lu bisa hannunsa. Lokaci guda ya riƙe ni na faɗa kan jikinsa. Duk da yana cike da rudani tare da farin ciki haɗe da mamakin ganin sa tsaye bisa kafafuwansa. Bai hana shi rungume a nisa ba, lokaci da ya ɗaga ta cak sai tsakiyar gadon ya kwantar da ita. Haka take fusge-fusge tana ƙoƙarin tashi. Hawa kan gadon ya sosai ya riko kanta ya ɗora bisa a cinyarsa.
Hannunsa kuma guda ɗaya saka ya riƙe mata a hannu. Ya ci gaba da mata karatu a cikin kunnuwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.